Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta ce Malam Nuhu Ribadu na nan daram kan matsayinsa na babban mashawarci a fannin tsaro ga shugaban ƙasa. Gwamnatin sojin Nijar kuwa ta sanar da ƙirƙirar sabbin jihohi da ƙananan hukumomi. Yau shugaban ƙasar Uganda ya sha rantsuwar kama aiki a wani sabon wa'adi na bakwai, yayin da Afirka aka karkare taron ƙasashen nahiyar da Faransa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kama hanyar haramtawa ƙananan yara amfani da kafofin sada zumunta a ilahirin ƙasashen yankin 27. Ga labaran bi da bi, fadar shugaban Najeriya ta ce Malam Nuhu Ribadu na nan a matsayinsa na mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, duk kuwa da naɗa Manjo Janar Adeyinka Famadewa mai ritaya a wanda shugaba Tinubu ya naɗa a matsayin mashawarci kan harkokin tsaron cikin gida. Fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da cewa jita-jitar maye gurbin Nuhu Ribadu ƙarya ce, tare da cewa zai ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda aka saba. To koya masana harkokin tsaro a Najeriya ke kallon haka? Tambaya kenan da muka yi wa Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya.
Abu uku za mu kalla. Na farko, al'amarin tsaro daban, al'amarin cikin gida daban. Kalmomin sun bambanta. Na biyu, watakila yana da manufa ta tsame wasu sababbin manufofi wanda yake son ya gabatar na gwamnati shi domin tunkarar matsalolin cikin gida waɗanda watakila za su samu hanyar da za a kai ga gaci. Abu na uku, watakila yana son ya amfani da damar domin raunana irin ƙarfin gudanarwa da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro yake da shi. Amma duk da yake a wasu lokuta in shugaban ƙasa ya so, masinjan ofis ɗin minista sai ya zama da shi yake yin aiki ko da akwai ministan. Akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda mun sani a yanzu haka wanda shugaban ƙasa ya yi minista, amma akwai waɗansu 'yan aike masu kama da masinja waɗanda ake cewa advisors, waɗansu ma ba ma advisors ba ne, wasu assistant ne ko special assistant, waɗanda sun fi ministocin ƙarfi wajen gudanar da ayyukan waɗannan ma'aikatu. Da haka yanzu ba za mu yi hanzari wajen yanke hukunci da kuma ɗaukar gabarar cewar ga abin da shugaban ƙasa yake son ya yi ba.
Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. To a Najeriya farashin kayan miya musamman tumatir ya yi tashin gauron zabi a yankuna da dama, inda jihar Legas ta kudu maso yammacin ƙasar ake fama da ƙarancin kayan miya ko kuma kayan lambu, yayin da farashin su ya ninka fiye da sau biyu a wasu yankuna. Kan haka Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Cikin ƙanƙanin lokaci ne farashin kayan miyar ya sauya a sassan jihar Legas, yayin da masu sana'ar ta kayan gwari suka daina bayar da zubin 500 da 1,000 sai sama da haka. Abdullahi Malami, guda cikin shugabannin 'yan kasuwa a Mile 12 da ke Legas, ya ce dalilai da dama sun haddasa tashin farashin, ciki kuwa har da tsadar sufuri da yadda kuɗin mota ya koma miliyan 2.500 daga miliyan 1.200, sai kuma ɗaukewar tumatir ɗin da ake fuskanta.
Noma ya durkushe sai manyan manoma. To sakamakon ƙarancin noman wannan shine ya jawo tsada. Sannan kuma akwai faduwar damuna. Damuna in ta faɗi, galibi ruwa yakan kashe shi, ruwa ya dake shi, ruwan damuna yakan ja da baya. Wadan an kwana biyu ma damuna takan kama ko ina da ko ina, sai dai ana shigo mana da tumatir ɗin daga Ghana zuwa Togo.
Tun dai jama'a suka fara kokawa game da hauhawar farashin kayan gwarin, ga kuma korafin wasu mata magidanta.
Wallahi kayan miya kam ya zo ƙarshe yanzu, ya yi tsada sosai. Da in ka je za ka haɗo kayan miya, tattasai, tumatir, attaruhu, albasa, gijib ya zo ishe ka miya, amma yanzu abin gaskiya ya yi tsada sai a hankali.
Kayan miyan da zaki siya ₦1,000 yanzu sai ki je ki siye shi 10,000 ko 5,000. Haba.
Kayan miya sun yi tsada. Ba mu iya siya. Shekaran jiya na je in siya kayan miya na 2000. Na kira mai gidana na gaya mishi cewa kayan miyan 2000 ba zai ishe mu ba.
Baya ga kayan miyar, abubuwa da dama sun yi tashin gauran zabi a kasuwar Mile 12, waɗannan ne ake sauke galibin kayan da ake shigowa da su daga arewa.
To bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙirƙirar sabbin jihohi 11, mataki da ke nuni da cewa adadin jihohin ƙasar zai tashi daga 8 zuwa 19. Mahukunta sun ce ƙirƙirar jihohin ne domin samar da ƙarin kusanci tsakanin al'umma da kuma mahukunta.
Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Abdulkadir Hamma, darakta ne a ma'aikatar cikin gidan ƙasar a lokacin da yake gabatar da wannan batu ga Majalisar Shawara ta Nijar, ya ce an ƙirƙiro jihohin ne bayan an yi dogon nazari game da mahimmancin hakan.
Mun yi nazari bisa ga shahohi 19, gundumomi 82. Idan an yarda da wannan, abu ne wanda zai kawo canji sosai cikin ƙasarmu. Idan aka samu hukuma tana kusa, to ashe ba sai an yi dogon tahiya ba a samu biyan bukatan wasu abubuwa na yau da kullum. Abun da ya shahi makaranta, abun da ya shahi tsaro, abun da ya shahi ruwa, abun da ya shahi kiwo.
Mada Ajiga na Fatuma, wakiliya ce a Majalisar Shawara ta ƙasar, ta ce samar da sabbin jihohin zai kasance babban alkhairi ga jama'a.
Abu ne mai kyau dan mutane suna shan wuya sosai, sai wanda yake garin sannan yake sani da lalle wasu jihohin sun rarrabu. Ne wannan abun ba wani abu ba ne, dan saboda 'yan ƙasa su samu sauƙi cikin abu lamarinsa na rayuwa, shi yasa ake so aka gyara.
To ko yaya jama'ar ƙasar suka ji dangane da wannan mataki na ƙara adadin jihohin?
Wallahi na ce miki hajiya, ni ban taba jin daɗi kamar yau ba, tunda na ga tsare-tsare an hiddo shi cikin asalinmu. Yau an ɗauko Azawak za a maida shi region. Wai hajiya, akwai wanda za ya gyara miki matsalolin kin bancin ke?
Ko baya ga ƙarin jihohin 11, an kuma ƙirƙiro sabbin gundumomi da kuma ƙananan hukumomi don ƙara samar da kusanci tsakanin jama'a da kuma hukuma a cewar gwamnati. Hauwa Gwangwazo, RFI Hausa.
To a ƙasar Mali, kamfanonin sufurin motocin safa-safa da dama sun sanar da dakatar da zirga-zirga zuwa babban birnin ƙasar Bamako sakamakon tsanantar hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi da ke ci gaba da katse hanyoyin shiga birnin tare da farmakan fasinjoji da kuma kona motoci. Tun bayan da kawancin ƙungiyar ta'addanci ta JNIM da 'yan tawayen Abzinawa suka kaddamar da munanan hare-hare biranen Mali da dama. Rotonni na cewa mayaƙan sun lalata manyan motoci kusan 100 tare da kashe ko garkuwa da direbobi da kuma sojoji. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kai tsaye muna a shafinmu na Facebook kai tsaye ta hoton bidiyo. Yau ake sa ran kammala taron shugabannin ƙasashen Afirka da Faransa da ke gudana a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Taron, wanda ya mayar da hankali kan hanyoyin ci gaba, ya taɓo batun maganar noma da samar da abinci ga jama'ar nahiyar. Yaƙin Iran ya daɗa haifar da matsala saboda rufe mashigin ruwa na Hormuz da ake amfani da shi wajen safarar takin zamani. Sai dai a cewar ministan noman Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, a zantawarsa da Nura Ado Suleiman a wurin taron, ya ce ga ƙoƙarin da suke yi don magance wannan matsala.
Mun fara wanda za mu sa farashin taki a bayar akan da sauƙi ma manoma su samu su saya. Insha Allah ba za mu yarda a ce manoma su ki koma noma ba, za mu ga yadda taimakon da za a yi musu. Kuma muna magana da manoma, mun san kware-kware, mun san abubuwan da yake faruwa. Kuma insha Allah za mu taki za mu same shi mu ci burin wannan abu. Yanzu batun taki, wannan rikicin da yake faruwa a Middle East shi yake kawo mana kuma tsadan kayan. Ba wato wancan bara mun samu, amma yau din kuma yanzu ya zo ya karu kuma sosai. Saboda haka muna neman mu ga yadda za a yi ko su dakatar da wancan yaƙi, in kuma mu samu kayayyaki su zo su zamana a araha saboda manomanmu su samu su iya su saya. To shine muke ganin yanzu mun yi magana da su, kuma muna alfahari da shi Alhaji Aliko Dangote, wanda yake da factory na fertilizer babba wanda yake ya fi kowanne girma a Afirka. Gashi kuma yana nan ya zo shi ma kuma ya ji duk kware-kwarenmu da muke da abubuwan da muke faɗa.
Sanata Abubakar Kyari, ministan ayyukan noma a tarayyar Najeriya. To shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce ba zai yi murabus daga mukaminsa ba duk da samar da kwamitin tsige shi da aka yi, wanda kuma zai sake binciken zargin da ake masa na aikata ba daidai ba ta hanyar ɓoye wasu makudan kuɗaɗe sama da dala miliyan 500. A wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar ta talabijin bayan kiranye-kiranye da 'yan adawa ke masa na ya soka daga mukaminsa, Ramaphosa ya ce zai bi hanyoyi da doka ta tanada don ƙalubalantar wancan mataki.
Nothing in the Constitutional Court judgment compels me to resign my office.
Babu inda hukuncin kotun tsarin mulki ya tilasta ni in yi murabus daga matsayina. Binciken kotu bai kama ni da laifin da ake zargina ba, ko kuma aikata ba daidai ba. Inda an samu, ya tabbata a tsige ni. Don haka cikin girmamawa, Ina so in bayyana cewa ba zan yi murabus ba. Zan ci gaba da hidimtawa al'ummar Afirka ta Kudu da kuma ci gaba da biyan buƙatarsu. Har yanzu akwai sauran abubuwan da ya kamata a ce an yi. Shekaru 8 da suka gabata, a matsayin ƙasa, ina da yaƙinin cewa za mu farfaɗo, za mu samu ci gaba, kuma za mu shawo kan ƙalubale da matsalolinmu.
We will progress and we will overcome our challenges and difficulties.
Fassarar kalaman shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. To kamar yadda wasu ku suka ji a kanan labaran yau, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya sha rantsuwar kama aiki karo na bakwai a matsayin shugaban ƙasa bayan nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar. Bikin ya samu halartar shugabannin wasu ƙasashen Afirka. Museveni dai mai shekaru 81 shine shugaban ya fara hawa kargar mulki ne tun shekarar 1986. Ga kaɗan daga cikin rantsuwar da ya yi a yau.
I, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni.
Ni, Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni.
Swear in the name of the Almighty God.
Na rantse da Ubangiji Allah cewar zan yi gaskiya da kuma mutunta Jamhuriyar Uganda da killace ta, mutunta ta da kuma kare ta. Allah ya taimake ni.
And defend the Constitution. So help me God.
Kalaman shugaban Uganda kenan Yoweri Museveni. To mayaƙan ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun janye daga yankuna da dama na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da rikici ya daidaita, yayin da ake ci gaba da matsin lambar ganin an mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shiga tsakani. Labaran kuke sauraro kai tsaye daga sashen Hausa na RFI. Ƙungiyar Tarayyar Turai na shirin gabatar da wani ƙuduri da ke da nufin haramta amfani da shafukan sada zumunta ga ƙananan yara a ilahirin ƙasashen ƙungiyar 27, ƙuduri da tuni wasu ƙasashe suka yi maraba da shi. Ga Azima Bashir Aminu ta sake dawowa.
A jawabin ta gaban taron ƙungiyar da ke gudana a Copenhagen, shugabar hukumar gudanarwar EU Ursula von der Leyen ta ce ya zama wajibi ɗaukar matakin haramta wa ƙananan yara amfani da kafafen sada zumuntar don baiwa lafiyar kwakwalwarsu kariya.
We have established a special panel of experts.
Mun kaddamar da wani kwamitin ƙwararru kan baiwa yara kariya don ba mu shawarwari game da wannan batu na shirin haramta wa ƙananan yara amfani da kafafen sada zumunta ba tare da take haƙƙinsu ba. Ina ganin ko shakka babu ya kamata mu yi duba tare da amincewa da wannan ƙuduri. Ya danganta da sakamakon da aka samu daga shawarwarin ƙwararrun, amma za mu zo da doka nan kusa. Muna lura da yadda fasahohin zamani ke sake haɓaka kuma da waɗannan shafukan sada zumunta. Akwai barazana ga yara da ke tasowa. Batu mai alaƙa da ƙayyade yawan shekarun da za a sahale wa yara fara amfani da kafafen sada zumunta batu ne na wajibi, ba za mu iya kauce masa ba, domin dukkanin ƙasashen EU su amince da nazartar tsarin don baiwa yara kariya. Tambayar a nan ba wai ko ya kamata ƙananan yara su samu damar shige da fice a shafukan sada zumunta ba ne. Tambayar ita ce ko ya kamata shafukan sada zumunta su samu wajen zama a rayuwar ƙananan yara?
Tarayyar Turai a baya-bayan nan na ganin matsi daga ƙasashe irin Faransa da Spain da Girka da kuma Denmark waɗanda ke neman ganin lallai an samar da dokokin ƙayyade shekarun amfani da kafafen sada zumunta don baiwa ƙananan yara kariya daga gurɓacewa ko kuma cutuwa.
Prime Minister Burtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba na neman yayi murabus sakamakon shan kaye da jami'a wato jam'iyyarsa ta sha a faɗin Burtaniya a zaɓen da aka gudanar a makon jiya. 'Yan majalisa sama da 80 daga jam'iyyarsa ta Labour suka yi kira da ya sauka ko kuma ya sanya wa'adin yin hakan. Starmer, wanda tuni wasu ministocinsa uku suka yi murabus, ya bayyana aniyar ci gaba da mulki tare da neman hanyoyin magance ƙalubale da ƙasar ke fuskanta. Wasu mataimaka ga shugaban Amurka Donald Trump sun ce shugaban na duba yiwuwar sake afkawa Iran da yaƙi bayan da ya yi watsi da sabon kunshin daftarin Tehran na kawo ƙarshen yaƙi da ke wato girgiza duniya, musamman a ɓangaren makamashi. Majiyoyin sun ce Trump zai yanke shawarar gabanin tattaki da zai yi zuwa ƙasar China a yau ɗin nan. Jakadan Iran a China Rahmani Fazli ya ce akwai yiwuwar Beijing ɗin ta shiga tsakani don warware rikicin, amma yana gargaɗi kada China ta zama sillar wato matsawa Iran lamba na sassauta bukatunta.